Suke. Mutum ya yi sacrifice, bai ci ba bai sha ba, ya sha wahala ya zaɓe ka, yanzu ka gudu ka bashi. Distinguished Umar Yuguda mutumin kirki ne, yaron arziki ne, mutum ne wanda ka mutunta mutane da girman mutane. Idan ka duba tarihi na gidansu, dama su ko da suka taso sun gadi irin wannan kyauta tun daga mahaifinsu, wanda idan ka je a lokacin mahaifinsu za ka isko mutum da ya ɗari da su da ranar da suka ci abinci. To sai shi Allah ya sa ya gadi mahaifinsu ga irin wa'annan abubuwa na kyauta. Shi ne sa ya yi decided cewa duka azumi a tara mutane masu buƙata, a ba su kuɗi su su yi abinci domin su yi hidimar azumi saboda Allah da Annabi. Sannan ya kira mutane ga sallah cewa yanayin abubuwa da raguna su yi, a ba mutane kuɗi su je su yi abinci da ɗan naman miya domin mutanen da su ɗan kakkaɗa makwabtansu wanda ba su yi abin ya wadata da mutane.
Masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau, jihar Zamfaran Najeriya, inda muke ci gaba da tattauna tare da masana, 'yan siyasa, 'yan kasuwa. A wannan ɗakin namu muna tare da Honorable Sanusi Bala, wanda aka fi sani da Izala, kuma shine mai magana da yawun jam'iyyar NNPP ta jihar Zamfara, a turance Publicity Secretary, a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni zan jagoranci akalar wannan shiri tare da mai ɗaukan mana hoto Yahaya Muhammad. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Yawa. To, kamar yadda kuka ji a farkon wannan shiri, ga al'adar wannan shiri, ko da ma idan muka gayyato baƙo yakan gabatar da kanshi, saboda Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Ranka yadda, muna son ka gabatar mana da kanka kafin mu shiga a cikin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar wada mai tambaya ya yi tambaya ko kuma ya gaya ma mutane, to ni suna na Sanusi Bala, amma mutane sun fi sani na da Izala, wanda ni ne publicity secretary na jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara.
To ranka yadda, kafin mu shiga a cikin gudanar shirin, a matsayinka mai magana da yawun jam'iyya, shin kowane mataki wannan jam'iyya take NNPP a jihar Zamfara?
So alhamdulillahi, kamar wadda ka sani, jam'iyyar NNPP jam'iyya ce wadda adda amana da adalci, kuma jam'iyya ce wadda kowane lokaci abun da ta kaso abu nagari ko kuma abu mai kyau, kuma jam'iyya ce wadda take tafiya da zaman lafiya da kuma kyautata wa jama'a, especially gehen education, abubuwa wanda sun ka ƙunshi talaka da kuma matasa. To wannan jam'iyya shine manufarta, kuma shine ko lokaci take son ta kawo a kowace jiha da take a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Kasancewar ita jam'iyyar NNPP tana ɗaya daga cikin jam'iyyar da aka fafata da ita zaɓe da ya wuce na 2023. Ya kake auna jam'iyyar ku a wannan lokacin da kuma yanzu, wani cigaba ta samu?
So alhamdulillahi, jam'iyyar NNPP ta samu ci gaba sosai. Idan ka duba ga lokacin da an ka ɗauko jam'iyyar cikin watanni, sannan da kuma nasarorin da ta samu, mahi yawanci nasarorin da ta samu ya danganta ne daga jagoran da akwai, kamar shi Kwankwaso. Mutane sun yi amfani da ayyukan da ya na alheri lokacin da yana gwamna da kuma lokacin da ya zama ɗan majalisa, na taimakon talakawa, kai su makarantu, ba su ayyukan yi, taimakon 'yan kasuwa da marasa ƙarfi da jaurawa da ya yi. Wannan abu ya sa jam'iyyar ta ɗaukaka ko mutane sun karɓi, sannan sun yadda da abin da jam'iyyar jagora ya zo da shi, shine mai girma Kwankwaso. Wannan abu abu ne mai kyau kuma yana da manufa mai kyau. Wannan abu shi yasa jam'iyya ta samu ci gaba sosai, har ta samu ciyamoma na fati na Neja lokacin da aka yi zaɓe na farko kafin zaɓe na gaba. Sannan ta zo ta samu nasarori na lashe sanar gwamna da sanatoci a wasu a jihar Kano, kuma wani ta samu 'yan majalisu a wasu jihohi. Sannan aka fafata da ita, wanda yake a wasu jihohi mutane sun tsorata da ƙarfin mulki da ƙarfin mi da ƙarfin kumi aka tunkura wasu. So a yanzu kuma matakin da aka ɗauka akwai lokaci mai yawa. Duka idan ka zo kana da tsari na farko, ko wani iri ne, idan ka fara da farko dole akwai matsalolin da zaka fuskanta wa'anda zaka yi challenging. Amma idan kana yi kana da ilimi da tunani, kuma duk inda ka samu matsala za ka yi ƙoƙarin ka gaya za a yi ka wanke wannan matsalar da kai tun da akwai lokaci.
So in sha Allahu, a bisa wanga tsari da an kai, muna da enough time. Duk abin da ya kamata mu yi ko a ɗauki mataki tun farko, tun daga mataki na 'yan jam'iyyu, EXCO da sauransu, mun bi umarni, an bi matakin da ya kamata a yi. Wanda a jihar Zamfara ga wancan lokacin, wannan tsaiko da rikituttuka na fati da sauransu ya sa kotu INEC ta ƙihar da suna na ɗan takarar gwamna, wanda kotu ta yanke hukuncin cewa a jihar Zamfara babu ɗan takara kuma ba mu da shi. Ga lokacin da muka yi deciding, tunda abin da muke so ci gaba na jiha da sauransu, muka yi shawara, mu muka bi cewa a zaɓi Dauda, domin mi muna tunanin menene mutum ka iya yi kuma menene manufashi. Sannan muka yi la'akari da abubuwan da ya zo da su da ƙudurorin da yake faɗi na manifestation ɗin da yake faɗi. Muka ga cewa wannan mutumin, tunda mu abin da mu ci gaba da taimakon mutane, bar mu zaɓe shi. Kuma alhamdulillahi, da mu da jama'a mu goya mashi baya, tunda ba mu da ɗan takara, Allah ya bashi nasara. Sannan a sanatocinmu da ɗan majalisu suka fafata, wanda su ne suka yi na uku duka cikin jam'iyyun da a jihar Zamfara ko Najeriya, a jihar Zamfara duka, da sanatocinmu da ɗan majalisarmu, su ne mutane wanda suka yi uku kuma ba da wasu ƙuri'u ba. So kaga alhamdulillahi an samu ci gaba sosai a bisa tahiyyar.
To ranka yadda kasancewar kai ne mai magana da yawun, shin ko za ka ɗan mana takaitaccen bayani game da wannan dambarwa? Saboda a 2023 mun ga jam'iyyar NNPP kamar akwai Profesa Jabaka, sannan akwai wani, zan iya cewa na manta sunan shi.
Kamar Sama'ila Baiwa.
Eh, Baiwa. Kuma kowa ina ganin poster shi. Shin ko menene wannan dambarwar da ta sa ba ku kai ga matsayin tsaye da ɗan takara?
Eh, so a kowace jam'iyya ana samun irin wannan rikici na gida. Kaga cewa ana rikici na gida, a ja a ja har wuri ya ƙure. Lokacin da Matawalle ya hau, rikici na gida ya ja mu APC gaba ɗaya, kotu ta rushe, kowa ya rasa. In banda wannan rikici na wanga gehe su ja, wanga gehe su ja, da yanzu ko gwamna ne zai yi gwamnan jihar Zamfara. Amma rikicin na cikin gida, kowa shi ne ko kuma kowa shi kaso ko kuma kowa yana ganin shi ya cancanta, har an ka kasa samun daidaituwa ko sulhu tsakanin su, shi ya kai su da wannan matsayi har kotu ta yi hukunci na cewa gaba ɗansu ba a ingantacci ba ne kuma ba su ba ne zababbi. Aka ɗauki wanda ba su ji su gani ba aka ba su kai, wanda ba su ji zaɓe ba aka ɗauka aka ba su. So irin wannan matsala kowane gehe da ka sani na fati ko PDP ko ina, kowane akwai irin wannan matsalar. Irin wannan damuwar ce muka tashi muka yi dale har ya kai kotu ta yi amfani da cewa mun wuce lokacin da ya kamata mu yi primary election ko wani abu, saboda duka an yi primary election, amma wannan kayan a samu wannan daidaito har lokaci ya wuce. To lokacin da ya wuce ne aka samu wannan matsala, kuma muka tai kotu, kuma kotu ta ce ba mu da ɗan takara. So a bisa haka ne muka yi haƙuri, muka yadda da wannan ƙaddara da kuma haka Allah ya rubuto cewa ba za mu samu ɗan takara ba. Kuma muka yi deciding, muka yanke hukunci na tun da jihar mu ce, kuma abin da muka so ci gaba, kuma muna son mu samu shugaba wanda muka ganin cewa yana iya kwatantawa na adalci ko wani abu. Sai muka tsaya muka auna hannu biyu cewa wanga abin da ya faɗi ga manuhohin shi, ga manuhohin shi, kuma yayi mun gani. Wanga kuma bai taɓa yi ba, amma ga abin da yake faɗi na manuhohin shi da manuhohin shi. Sai muka yi aiki da basira da ilimi, sai muka gamsu da cewa wannan abin da ya zo da shi da abin da ya faɗi mun yarda da shi, bari mu gwada shi mu gani. To kuma shine muka gwada shi muka gani, muka zaɓe shi, muka gwada shi muka gani, har Allah ya sa muka kawo yanzu inda muke.
To ranka yadda ya kasancewar wannan shiri yana takaitaccen lokaci, mun ga wata tafiya wadda ka ɗauko, kuma za mu iya cewa kamar kai ne jagora na shi His Excellency Distinguished Yuguda ko? Mun ga an raba abubuwa tun azumi kuma har ga sallah da mun ga an raba abubuwa. Shin ko menene sirrin ba da wannan tallafi da ake yi?
So wannan bawan Allah matashi, shi yana ayyukan alheri ne tun kahin siyasa, ko ya san zai hito siyasa ko zai yi takara. Amma ni na san shi tun kafin ya san zai hito jam'iyyar NNPP, kuma akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninmu da shi. Bawan Allah nan mutum ne wanda tun kahin yana kishin jihar Zamfara, kuma yana son ci gaban jihar Zamfara, kuma mutum ne wanda yana taimakon mai ɗan ƙarfi da kuma wanda bai da shi, especially da marayu, da kuma ya taimaki 'yan gudun hijira sosai. Dan ni na san mutane 'yan gudun hijira yara wanda ya biya ma kuɗin makaranta na wata 6, ya masu uniform da kuma duk wani abu da ake bawa na PTA domin su samu su yi karatun nan. Ba wai zai biya duk shekara ba, in ya biya ya biya, a'a, da uniform da komi lissafa mai aka yi shekara 6 saboda kada a samu matsala, ya ɗauki abin da ya biya musu. Mutum ne wanda dama shi ya saba irin wannan ayyuka na alheri.
Akwai abubuwa da yawa na taimakon masu ɗan ƙarfi, wanda akwai issues gida na rashin abinci ko ƙarfi ko rashin lahiya, wanda akwai ni akwai takardun da na tara tun kafin ya ta yi abun ga ya yi tunanin zai yi takara, kuma suna na hannu na har yanzu, wa'anda ya kare takardun nan domin taimakon jama'a da mara ƙarfi. Sannan ya naɗa kwamiti na cewa wanga kwamiti shi zai kula da hulɗa da ta shahi asibiti na ziyara, wanga shine ya naɗa kwamiti, wanda wanga kwamiti shine wanda zai hulɗa kula da matsala ta almajirai ta abinci, ko da duk sati ne ya kasance ana iya daho ma abinci a sa ga take away, a ɗauke shi a kai shi makarantu na allo na addini domin taimaka ma yara, especially Juma'a ko Alhamis, lokacin da yaro zai tashi yana da abin da zai ci, bai sani ba ko ya yi bara ya yi bara gida, Allah bai sa ya samu ba. Amma idan yana da wannan abinci wanda ya san idan ya ci zai kosar da shi har zuwa dare, za a rage mashi wannan raɗaɗi, kuma Allah zai taimake shi ya ƙara samun ƙarfin gwiwa domin karatun Alkur'ani, sauran abubuwa. So irin wa'annan ayyuka na alheri shine suka ja ra'ayina, kuma shine har yanzu yake yi bai bari ba. Ga azumi unexpected ya ce a kira mutane, ya ce a ba su kuɗi da za su ce su sai abinci, kuma haka aka yi. Ba ɗan takara ba ne, bai ci takara ba. Duka mutanen da kaga suna takara za ka duba haka cewa wanda ka alheri na suna da wani mukami, amma mutumin da bai ba takara ya ci ba ko wani abu makamancin haka. Sannan akwai tsawon lokaci, mahi yawancin 'yan siyasa mu idan ka duba ba su alheri sai lokacin siyasa ya zagayo, an ce sauran shekara guda siyasa, sannan za ka ga cewa ya mutane sun hada bidan mutane. Lokacin da an kai siyasa aka ce an faɗi siyasa yau, the following da 'yan mutum ya baka sake gani ne yana Abuja, bai dawowa sai lokacin siyasa. Ko lokacin sallah ba su dawowa, saboda kada a gansu mutane su zama su lalura. So especially za ka ga akwai mutane kace akwai wanda yanzu suna da mukami, sanatoci ne da 'yan majalisu, ko ga sallah ko na abu za ka ga ba su zuwa, balle ma mi a'a, haƙƙin mutane ne fa, aiken su an kai cewa su su jagorance mu da izinin mu da yaddan mu sun ka tai sun kai wurin nan, kuma 'yan aike ne, mu muna da haƙƙi a kansu, amma haƙƙin namu ma su ba mu ba sa ba mu, ba sa ba mu. Sun tafiya su sun yi zaman su, ba sa dawowa kada mutane su dame su. Bayan lokacin da suna buƙatar mutanen nan, cikin mutanen nan suke. Mutum ya yi sakarfayan bai ci ba bai sha ba, ya sha wahala ya zaɓe ka, yanzu ka gudu ka bashi. Distinguish Umar Yuguda mutumin kirki ne, yaron arziki ne, mutum ne wanda ka mutunta mutane da girman mutane. Idan ka duba tarihi na gidansu, dama su ko da suka taso sun gadi irin wannan kyauta tun daga mahaifinsu, wanda idan ka je a lokacin mahaifinsu za ka isko mutum da ya ɗari da su da ran da dannan suka ci abinci. To sai shi Allah ya sa ya gadi mahaifinsu ga irin wa'annan abubuwa na kyauta. Shi ne sa ya yi decided cewa duka azumi a tara mutane masu buƙata, a ba su kuɗi su tai su sayi abinci domin su yi hidimar azumi saboda Allah da Annabi. Sannan ya kira mutane ga sallah cewa yanayin abubuwa da raguna su yi, a ba mutane kuɗi su je su sayi abinci da ɗan naman miya domin mutanen da adda su ɗan kakkaɗa makwabtansu wanda ba su yi abin ya wadata da mutane. So wanga abubuwan ba ƙaramin abu ba ne. Mutum ko kana so ne ko baka so ne, ko jam'iyyar ko guda ko ba jam'iyyar ko guda ba, a matsayinka na musulmi mumini, idan mutum ya yi aiki alheri ga wani wanda ka san cewa yana buƙata, to ya kamata ka gode ma Allah kuma ka gode mashi, domin ya taimaki wannan kuma ya rage mashi raɗaɗi ga yanayin da ake ciki. To kuma ga nau tunani jihar Zamfara yanzu abin ya wuce haka nan. Mutane idan ka duba kowane lokaci suna diba cancanta. Idan kai mutumin kirki ne ko kana abin alheri, ko inda kake, wace jam'iyya za a zaɓe ka. So irin wannan ina kira ga jama'a da kuma 'yan siyasa wa'anda na ci yanzu na su yi koyi da irin wannan bawan Allah Distinguished Umar Yuguda, wanda mutumin kirki ne kuma mutum ne wanda yana taimakon jama'a, yana yi don Allah ne ba don yana da mukami ba ko wani abu. To manyan 'yan siyasa da wa'anda a sama da wa'anda ba sama ba, kuma suna da hali na su ga abun, ko da shi su ne su samu mutum biyar ko kuma su taimaka musu, saboda na tabbata da ko almajirai ne sun ka zo bara ayan akwai wadata, su ma za su samu abin da suka ci.
To ranka da kasancewar jihar Zamfara kuma jam'iyyar APC, jam'iyyar, no, jam'iyyar NNPP sabuwar jam'iyya ce, kuma kamar za a iya cewa kun shiga cikin jam'iyyar da ake idan kuka misali abin ma'ana abin da ke nufi kuna fuskantar ƙalubale na strong opposition da ake yi. Akwai jam'iyyar PDP mai ci yanzu wanda shi da Dauda Lawal yake jagoranta, akwai jam'iyyar APC wanda aka anshi mulki da su, wanda za mu iya cewa idan aka haɗa jam'iyyar NNPP, kana ganin za ku iya cin zaɓe a 2027?
Kuna da structure da za ku ci zaɓe, kasancewar gashi akwai PDP mai ci kuma ga APC wanda akwai tsoffin gwamnoni, akwai kowa? Ya za ka ga auna wannan abu a cikinsa?
So abin da nan shi tsari na Allah tsari ne wanda babu mai iya shiga gaba dai. The only thing, idan kana nema zuwa za ka yi ka biɗa. Idan Allah ya baka ka gode mai, in ma Allah bai baka ba ka gode mai. Shine tsari na rayuwa da siyasa gaba ɗaya. Rashin tawakkali ne da rashin imani na cewa sai an yi mahi yawanci shi ka wahala jama'a mu. Mataki misali da zan bayar shine mataki na Matawalle. Matawalle yana da tabbacin ko da ya hito zai ci gwamna, bai da tabbacin da zai ci gwamna. Da ganin an ƙwace da sauran 'yan majalisu, da ganin an ƙwace mulki daga wani wuri an bashi, kai ka san cewa Allah ne ya ikon shi, ya gwada nauyin shi. Kuma dukkan wa'anga da ka zayyano, gwamna da wa da wa, babu wanda bai ciki. Suna da kuɗi, suna da mulki, suna da mi, Allah ya abu ne. Da aka dawo na biyu, wa'ancan ba su gamsar da mutane abin da suka yi ba, sun tauye ma mutane haƙoƙa wanda akwai ƙorafi da yawa. Me ya faru? Sai kuma aka dawo bayan kuma suka Allah ya ƙara haɗa su wuri guda da wa'ancan tsohin gwamnonin da tsohin sanatocin, kuma suka ƙara haɗewa da wa'anga sabon gwamna da mi da mi, sai da Allah ya tattara su wuri guda. Sai Dauda ya zo shi ɗai, bai ko da structure ƙwarai. Duk wanda ya kalli wa Dauda ka tahiya, kai ka san cewa bai da structure ƙwarai. Ni na san mutane na Roma wanda wallahi billahi kuɗin da aka ba su na Roma ba su tsaya Roma ba, zuwa sun kai sun karɓi abin su, saboda suna da tabbacin cewa Dauda bai ci. Sun ka bar Roma haka nan sake. Kuma ni a Roma ta an kai abun, wallahi billahi a Roma ta aka yi abun, amma da waki.
To ƙarshe wace?
A ƙarshe me ya faru? Ba su Runhuwar Dauda, PDP ta ci zaɓe. Mutanen da ba su cikin kwamiti ko na ruwan su na tsara ƙuri'at, an kai ta rigima da su, babu tax, babu komi, har aka faɗi sakamakon na ruwa cewa Dauda ya ce, bayan wa'anda aka ba amana da kuɗi sun cere. Da ƙarshe menene ya zo ya faru? Ana ganin babu abin da ka yiwuwa. Da ƙarshe me ya faru? Suna ji suna gani, Allah kuma ya tara su wuri guda, ya watsa su tekun Maliya, suka dawo. Ai kamar wada Marafa ne ya yi bayani a wani bayani ne da ya yi, maganar da ya yi, ya ce wa APC lahira ce, wallahi ko wata bai koma. To duk har gobe wagga magana ka riƙe ta, duk wanda ya tafi APC bai dawowa, lahira ce, kamar wanda ya bayani.
Bai dawowa.
A cikin so ne yawan ga bayani, lahira ce suka ce APC lahira ce, suka ce, ya ce APC lahira ce, duk wanda zai shigo a bashi shigo. To kuma duk wanda ya tafi yan lura bai dawowa, saboda mi? Matsalolin sun yi yawa. So wanga hurumi da matakin da muka ɗauka, mu mun ban mu Allah abu dai, amma za mu yi biɗa, especially Kano mulki gare su. Amma me ya faru? Sun yi duk abin da za su yi, Allah bai yarda ba. Sun tafi kotu, an yi bita ta ɗai, an yi bita ta biyu. Da ƙarshe mai Allah yi? Sai Allah kuma ya ƙara haɗa su kuma ya hukuncin shi. So ni na ɗauka wanga abu ne wanda a ɓoye. Duk wani wanga magana zan yi ta, duk wani wanda zai hito ya faɗi cewa wani shi adda nasara cikin zaɓe, bai yarda da cewa Allah shi ka ba da nasara ba, to akwai jahilci, kuma ya jahilci addini da kuma harka ta rayuwa. Bai ɗa yau in ka tahi da yawa, na san wanda ka zuwa kasuwar ƙauye, fitowa suka yi su yi addu'a gidan su ta biɗa. Za ka ga mahi yawancin mutane da wahala idan kana zuwa kasuwar ƙauye, kaji suka bi iyalin suka biyo, kaji suka bi da gudu. Ga mutum 10 an sauke kaza yana binta da gudu, ya samu guda da ya samu abin da zai ci ma iyalin shi. Duk da haka nan sai Allah ya jarabci wani ya tahi ya kasa samu, yana bin kazar da gudu, wani ya samu amma ya kasa samu, wani ma sai ya sai kazar kayan kawo gida wasu mutu ya asara. So haka rayuwa take. Mu koyo shi mun yadda, mun yi imani da Allah shi ka mulki. Idan Allah ya yarda NNPP za ta yi mulkin jihar Zamfara, duk wanda a ciki babu wanda ka yi hanawa, za ta yi. Idan kuma Allah ya tsara, kuma mun yarda da tsarin Allah, mun san Allah bai ƙyale mu haka nan. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama shine wanda a musulmi cikakke. Kuma mun yarda da haka, kuma a bisa haka muke, kuma a bisa haka za mu kare, a bisa haka za mu taya insha Allah.
To honorable, kasancewar lokaci, abu na kusa da ƙarshe, mun kana jam'iyyar NNPP kuma kana ɗaya daga cikin EXCO ko kuma shugabanni na jam'iyyar NNPP, amma wasu na ganin kamar kuma kana shiga activities na jam'iyyar PDP. Wasu kamar kana kallon cewa kamar wannan anti-party ne. Shin me za ka ce game da
Wannan ba za ka hana cece ku ce ba. Ni yanzu mu'amula, dan kana wata jam'iyya ka ce ba ka mu'amala da wata jam'iyya, to ka jahilci ma abin da ake ce mu siyasa. Mu tsarinmu na siyasa ba tsari ba ne na a ba mutane adduna ko a ba su takobi su tahi su riƙa su rinka faɗa da mutanensu. Mu ba haka muke ba.
Idan ka duba tsari na 'yan siyasa mu manya gaba ɗai, babu wanda ka ɗaukar ɗa ne ko ƙani ne ya ce mai tahiyar ka gaba da wani ko wani abu. Mahi yawanci mutane da muka mu'amala da su a cikin jam'iyyar PDP ko jam'iyyar APC, na farko akwai yannena, na biyu akwai wanda tun kafin siyasa ma cikin jam'iyyar PDP masu gidaje na ne, tun ban san abin da nake ba su suka ɗauko amana suka fara koya min ga zan iya kasuwanci, kuma suka bani shawara akan matsala ta family ɗinmu da kuma shawara in kuma akwai taimakon da suke su suke yi. Su ne haka suke yi, haka abin yake. Cikin jam'iyyar PDP akwai abokina wanda tare muka yi makaranta da shi, muka yi ɗakin mu guda da shi, babu mai iya raba ni da shi, komai ta daɗe kullum sai mun haɗu da shi. Yana nan yanzu haka, wanda shine executive secretary na Sport Council. Duk abun da muka yi in su ta waye sai mun haɗu, ko gidansu, family ina da family in shi akwai fahimta, mahaifiyar shi da mahaifa akwai fahimta tun kai Allah ya anshe su. Kuma wannan zumuncin ba zai yiwu ba, kuma babu cin mutunci ko wani abu. Kuma ko lokacin da yayi ina mai fata alheri, kuma yana mana fata alheri, kuma ina bashi shawarwari, kuma yana bani shawarwari na rayuwa. So ba zai yiwu Allah ya haɗa ka da mutum zumunci, siyasa ta zo ta ce a ba ka rinka gaba da mutum ko ka rinka wani abu da mutum. Mu wannan siyasa ba mai tashi ba. Tarbiyyar da muka samu ta addini da ta gidanmu na cewa addini ma bai yarda ka wuce kwana 3 kana gaba da mutum ba, ko ka kama hulɗa da mutum akan wani abu. Amma ita hulɗa ta siyasa idan ta zo ka yi ta, hulɗa ta mu'amala kuma ta tsakaninka da Allah, tsakaninka da mutum kuma ya kamata ka yi shi. So wannan ba yanzu ba ga Abdulaziz Yari ba, Yahaya kane ne menene? SA ne special advisor political abun ga ko menene PDP ya kai, uwarsu guda ubansu guda. Shi kuma wanga APC ya kai, kuma suna ce mishi jagora ne na APC. Amma wannan mu'amala ta tsakanin su ne sun bashi. To me yasa ba su rabuwa tun da ba fati su guda ba? Kyautatawar da shi ya kamata Abdulaziz Yari ya ma shi Yahaya, sai ka ce ba zai mashi ba? Ba za ka ce ba zai mashi ba dan tarewar. Kuma shi Yahaya ya tashi mutunta shi ko kyauta mashi, ba za ka ce musu ba dan ba fati guda suke ba. So don haka wannan bai zama hujja. Iyaka abin da aka so mutum ya kasance yana da aƙida da amana. Abin da abba a so shine ga tahiya ka rinka munahuta komai ko ba ka gaya mutum shawara ko gaskiya abin da ya kamata, ko ba haka ba. Amma mu'amala ta wani jam'iyyar PDP ko APC, especially jam'iyyar PDP kamar wanda ka magana, akwai mai gida na ciki wanda yanzu yana ciki da siyasa, kuma yana bani shawara da abubuwa haƙuri, kuma ya san abin da nake yi. Sannan akwai abokaina da yawa wanda sun san abin da nake, amma mu'amala ta da su sun yarda da mu'amalar da nake, zan munahauce su ko wani abu. Kuma inda ya kamata ni in taimake su zan taimake su, dan lokacin da muna kana mun taimake juna, kuma mun taso muna tare, Allah kai su matsayin da ya kai su. So don haka idan ya kamata ni in taimake su, babu mai iya hana in taimake su, saboda mu'amala ta da su ba mu'amalar banza ta haɗa da su ba ko wani abu. So kuma suna da hankali haka, kuma suna gane haka. So kuma ni a bisa haka nake. Abdulaziz Yari dan uwa ne, in akwai wani wanda ya kamata ya ji zafi ko ya bakin ciki, Abdulaziz Yari ne ko shi Yahaya Abdulaziz Yari ya kawo. Amma ba za ka haɗa su ba, dan uwansu guda ubansu guda, amma kowa ya rawa jam'iyya kuma suna mu'amalar su. In akwai wani wanda bai kamata a yarda da shi ba ga jam'iyyar PDP ko jam'iyyar APC, tsakanin Yahaya da Abdulaziz Yari ne, dan abin da suka haɗu yana ba da abu ne, ko ba haka ba. So shi abin da Abdulaziz ne ka bashi abu ya gamsu da shi ba, ko a shi ya ɗauko ra'ayi ne ko wani abu da ya yi, kuma mu'amalar su ta kuce. So don haka mutane su dawo da hankalinsu, su san kowace irin mu'amala suka yi da mutane, sannan me ya ce wace irin mu'amala ta haɗa ku da su, sannan wani irin taimako haka mutum ko yana jam'iyyar PD ko ba jam'iyyar ba, ai ko kahuri akwai abin da aka ci gaba shi ake shi, balle musulmi dan uwanka kuma abokinka ko mai gidanka da yana wani ɓaci. So wannan magana shine magana da nake so in yi akan sharhi akan tambayar da kan bani, kuma ina son mutane su ɗauki irin haka, su ma su riƙe irin wa'anga abubuwa na bana.
Siyasa ba da gaba ba kenan.
Siyasa ba da gaba ba. Ai siyasa idan ana son ci gaba na jiha, duk mutumin da ya zo ya kamata zai kawo ci gaba jihar Zamfara, mu a matsayinmu na jihar mu ko Najeriya baki ɗaya, duk abin da haka ka bi shi idan ka san cewa akwai ci gaba gare shi, ai abubuwa su za su nuna. Na tabbatar da ba Dauda Lawal Dare gwamna shine gwamnan jihar Zamfara. Mafi yawanci abubuwan da ya kai, in dai kai dan jihar Zamfara ne ko dan cikin Gusau, ai magana ta gaskiya aka yi, idan baka yabe shi ba za ka zage shi ba. Idan kuma ka ga gaba ya kauce ma wasu abubuwan da aka yi, a matsayinka na jiha kana da yanci, ko jam'iyyar PDP ko wace jam'iyya, kana da damar da zaka hito ka huɗu cewa abin da an kai ba daidai ba ne, saboda ai gwamnan ku ne, kuma kai dan ƙasa ne, dan jiha ne, sannan doka ta baka dama, kana da damar da zaka yi magana akan right ɗinka. So ni a bisa haka nake. Dauda Lawal Dare idan mai girma gwamna idan yau ya kauce ma abin da aka yi, na tabbatar da ba ni ba, mutane ma za su kauce mishi. Idan kuma aka samu wani shugaba wanda ya hi shi, Ya zo da wasu abubuwa na ganin cewa tsarin da shi ya zo da shi ya yi tsarin Dauda, tabbatar mutane za su bi su. Kuma ai rayuwa ce, akwai irin su da yawa, ko ba haka ba? Dauda abin da ya zo da shi mutane ba su tambaya tunani na iya haka ba, ya zo da abu. So don haka akwai ire-iren su kuma suna nan cikin jiha.
To kasancewar lokaci, Honorable, in akwai abin da kila ban tambaye ka ba, da kuma fata alkhairi da kuma kira ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP ka cokam na jihar Zamfara.
So kira da nake yi ga jama'a da kuma jam'iyyar NNPP ta jihar Zamfara shine su ƙara jajircewa. Wannan mataki da aka doka da kuma irin tsarin da ake yi, yana da kyau su san cewa tsari ne wanda an ka zo da shi na amana, tsari ne wanda an ka zo da shi na taimakon talakawa da kuma masu ƙarfi da kuma matasa domin su samu aikin yi da karatu. Sannan a taimaka wa mata, domin mata in ka taimake su to ka taimake mutum dubu ne, saboda suna ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a taimaka mawa, saboda ƙarancin ƙarfinsu da kuma kai inda namiji gwagwarmar da za ka kai wata mace ba ta iya yi. Mace tana iya yini da yunwa tun daga safe har maraice bata ci abinci ba, amma kai namiji duk wanda za ka yi ka ce za ka ci. Mace ba za ta hito waje ba ta rinƙa biɗa abinci ko wani abu. Yanayi da tarbiyya ko kuma rayuwa irin tamu ta Hausa kuma ta jihar Zamfara. So akwai ire-iren su cikin gidaje suna nan. Ɗiyan marayu ne, za ka ga mace ko ta yi aure ta hito, amma wallahi tallahi za ka ga tun da safe har rana wallahi bata ci abinci ba, kuma tana zama cikin gida ta yi haƙuri. Ni akwai wadda makwabciya ta ce mai magana da ita haka, wadda ban sani ba wuri ya kai yayi, ta ce wallahi billahi tun da safe har zuwa la'asar ta gama magana da ni yanzu wallahi bata ci abinci ba, kuma gidansu babu abinci, kuma na tabbata babu abincin. Da kwamitin da muka naɗa na unguwa muka yi bincike, wallahi babu abinci. Dole da ta ɓaci sai da muka tashi masallaci muka yi adiresin mutane, aka taimaka aka kai musu abin da aka kai musu. So irin wa'annan abubuwa ya kamata mutane na unguwanni masu kuɗi da masu ɗan ƙarfi su kula da wa'annan abubuwa. Kuma ina ma tabbacin cewa mahi yawancin Distinguished Umar Yuguda abubuwan da ya kai kenan. Kurin zai ce a lissafo mai mutane unguwarsu ko wata unguwa, kaga ya tsara abu ya ce a tai a kai musu, kuma ba sai an waɗi ba. So mutane da masu kuɗi da 'yan siyasa ina son su yi koyi da wannan abu. Sannan mutanen jam'iyyar NNPP ku ƙara jajircewa, duka local government 14 da muke da structure, kowane ward su ƙara jajircewa kamar da suke ƙwari, su ƙara watsa manoji kuma su riƙe amana da gaskiya domin mu kai ga daki. Sannan abu na biyu, ina roƙon mutanen jam'iyyar NNPP da kuma sauran jam'iyyar mutanen gari, wannan abubuwa da ke faruwa a jihar Zamfara, to ya kamata mutane su riƙe gaskiya, a ci gaba da addu'o'i, saboda abubuwa ne wanda sai dai a ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To ina so masallatai da kuma unguwanni da kuma jama'a su rinka su ƙara addu'o'i. Ba a harkar tsaro za ka yi adalci. Dr. Dauda Lawal Dare ga bayanin da ya kai ga abubuwan da kai ka san cewa harkar tsaro yana son ta ƙare. Ga magana ta gaskiya, yana son ta ƙare, kuma yana son a samu sauƙinta, kuma yana da kyakkyawan manufa akan harkar tsaro. So jama'a ku yi addu'a, duk abun da kuka yi wallahi idan ka roki Allah, Allah zai kawo ƙarshen abun. To jama'a mu yi addu'a, Ubangiji ya Allah ka kawo mana sauƙi a jihar Zamfara. Mutanen da suka rasa uwayensu da dukiyoyinsu, Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah kuma ka mayar musu da dukiyarsu cikin hanya ta sauƙi. Allah kuma ka kare mu, ka kare jama'a mu, ka taimaki mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, laifin daɗi ƙarewa. Kuma a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Sanusi Bala, wanda aka fi sani da Izala, kuma shine mai magana da yawun jam'iyyar NNPP na jihar Zamfara, ma'ana Public Secretary. Kuma ranka ya daɗe, mun ji daɗin da ka anshi goron gayyatar mu, inda ka ziyarce mu kuma ka faɗakar, ka ilmantar, kuma ba don komai ba dan dai a ƙara wayar ma kan al'umma, kasancewa wannan ofis ɗinka alhakinka ne kuma kana gudanar da irin wannan. Muna godiya. To masu kallon mu da sauran mu, sunana Yusuf Hashim Sani, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da wannan bawan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.